Yawwa. Ka gama?
Na fara.
Eh?
Na fara.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na al'adab walluwa, yau za mu ƙarasa maƙama ta 42, albakariya, insha Allah. Idan ba a manta ba, cikin Maƙamatul Hariri, idan ba a manta ba, mun ji inda ya shawarci wani yaro akan ya auri bazawara ne ko ya auri budurwa. Ya gaya masa, ya ce zai aure. Yaro ya ce masa, to a tabghiha awana an bikiran tu'ana? Kana son ta ne bazawara ko kuma budurwa da za a yi gogayya da ita? To ƙarshe dai ya yi masa bayanai, ya nuna masa cewa ga mahimmancin budurwa, ga mahimmancin bazawara. Da ƙarshe dai shi bawan Allah ya ce to shikenan, yana ganin bari ya ɗau budurwa. Sai kuma ya gaya masa matsalolin budurwa, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa. Ya ce to kawai bari ya haƙura da bazawara. Sai ya ce tab, kai canka, ai ita kuma ga matsalarta, ga matsalarta, ga matsalarta. Da ƙarshe sai ce to a tarani an atarahab wa asluka hadha al, to kana ganin kawai ma in ma zama malamin coci kawai, ma fasa yin auren, tunda duk kowace tana da matsala. Hal tara an atarahab wa asluka hadha al-madhhab? Fantaharani intihar al-mu'addib inda zallati al-muta'addib, thumma qala: waylaka, ataqtadi bir ruhban wal haqqu qad istaban? Uffil laka wa liwahni ra'ik wa tabban laka wa liulaik. Yayi ta masa bayanai dai. To daga ƙarshe sai yake cewa, faƙultu lahu, sai na ce masa, uqsimu biman ambata al-aik annal jadala minka wa ilaik. Yace na rantse da wanda ya tsiro da rukukin itace, al-aik kenan ko, kadzabat ashabul aikati al-mursalina. Annal jadala, lalle gardama, minka, daga gare ka take, wa ilaika, kuma izuwa gare ka take tikewa. Fa aghraba fi dhahiki, aiko sai yaron nan ya kai matuƙa wajen dariya. Wa Taraba tarbatal munhamiki, sannan yayi wata irin munna, munnar mai wuce iyaka, shine almunhamik kenan. Thumma qala, sai yake cewa, al'iqil asla wala tasal, kai dai ka lashe zuma amma kakka tsaya kai ta tambaye tambaye. Kamar a ce kai dai kawai karɓi ka wuce, ba sai ka tsaya kana cewa ya aka yi aka yi ba. Fa akhastu ushibu fi madhil adab, nan gaban a gaban yaron sai na haɗu ina tsawaitawa. Al-ishab shine tsawaitawa a zance wajen yaban adabi. Wa ufaddilu rabbahu ala dhin nashab, ina ma nuna cewa wanda ma yake da adabi ma yafi wanda aka ba wa zaɓaɓɓiyar dukiya. Wa huwa yanzuru ilayya nazara al-mustajhili wa yughdi anni ighda al-mutamahhili, shi kuma yana kallo na irin kallon wanda ya jahilci abin da ake, irin kaman bai san waye mai adab ba. Wa yughdi anni, yana rintsa ido ga buran kallo na, igda al-mutahammili mutamahhili kai, irin rintsa idan nan na wanda yake mai haɗiyar yawu ko kuma a mai zub da hawaye kai. Almutamahhil shine wanda yake yana kwararar da hawaye. Falamma afarattu fil asabiyyati lil usbati al adabiyya, lokacin da na zurfafa a wajen kabilanci ga jama'ar adabi, qala li, sai ta min sah wasma' minni wafqah, kai rufe bakinka ka saurara kuma ka gane abin da nake faɗa. Sai sabu waƙa ya ce, yaquluna inna jamalal fata wa zinatahu adabur rasikhu, wa ma in yazinu siwal muksirina, wa man tawdu su'udadihi shamikhu, Fa amma al-faqiru fa khairul lahu min al-adabi al-qurs wal kamikhu, wa ayyu jamalin lahu an yuqala adibun yu'allimu aw nasikhu. Yace yaquluna, suna faɗa, da yawa mukan ji ana faɗa, wai inna jamal fata wa zinatuhu ko wa zinatahu, lallai kyawu da ado na mutum shine adabin rasikhu, tabbataccen adabi, a ce ya iya waƙoƙi, ya iya tatsuniyoyi, ya san littattafai na adabi, haka ake cewa. Yace wa ma in yazina siwal mukthirina, ya ce to amma maganar gaskiya, shi fa adab ɗin nan ba kowa yake yi wa ado ba fa sai masu kuɗi. In kana da kuɗi to shine adabin yake maka kyau. Wa man qaudu su'udadihi, da kuma wanda dutsen shugabancinsa shamihu yana da tsayi. Fanfalaka fakana kullu firqin ka azim. To wanda dutsen shugabancinsa yana da tsayi, irin masu mulki da kuma mukami, to wannan su ne sai a yi ta waƙe-waƙe, wannan babu laifi, suna rawa ne naman su na jaka. Fa ammal faqiru, amma talaka, fa khairul lahu min al adabi, abin da yafi masa alheri fiye da wannan tatsuniyoyi da waƙoƙin, alƙursu ya samu gurasa, wal kamihu, da kuma miya wacce zai ɗan yaryaɗa a cikin gurasarsa ya ci. Ita fi i nemo gurasa ba ije i nemo waƙoƙi ba. Kaji ana maganar waƙa to ciki ya cika. Da Allah gaskiya ce wannan ko kuma dai magana ce? Allah mala Awal, yanzu yadda alama ala Awal kaiwa ka cika tab kenan da kake ta neman wannan adabin. Wa ayyu jamalin lahu, to ka gayan wani kyau ne ma gare shi shi mutum, an yi ƙala adibun, gashi talaka kuma wai ana ce masa wai adibun, wani wai masanin adabi ne, yu'allimu, wai yana zuwa yana wani koyar da waƙe-waƙe, au nasikhu, ko kuma yana wani rubuta waƙe-waƙe ko littattafai yana kwafa yana. Yace ina wani kyau a nan? Kyau kawai a ce ka tara kaza, ka tara kaza. Amma Nazir kaga likita ne, wani adabin a gefe ike yin sa, ko ba gaskiya ba ne ba? Injiniya, likita, ɗan kasuwa, amma malam faƙiri kawai ya tafi i nemi abinci. Wata rana muna wajen Malam Abdulwahab, akwai abokinmu Murtala Masama, lauya ne yanzu, tare muka yi sakandare. Shi ko Allah, sannan muka yi sakandare yana ɓangaren Arabiya, ni ina ɓangaren boko. Musabaka sai aka zo za a tafi gasa gidan talabijin na jihar Kano gaba ɗaya. To sai ake mana horo na musamman a makaranta. To da aka zo sai ya zanto ni muna da yawa masu wakiltar ɓangaren boko, su kuma 'yan Arabiya yawancinsu dattawa ne da dogayen kaya. Muna yi musu dariya a lokacin. Shi Allah zai zo kuma ya jarrabe mu da Arabiya. To sai ya zanto duk tambayoyin da aka zo da su guda 40, namu 40, nasu 40, tambaya 80 kenan za a yi su a kwanaki. To ni a iya namu kawai, a iya tambayoyinmu na amsa tambaya 30 da kusan uku. Ni kaɗai duk tambaya 33 na amsa ta, na amsa ta wayanda ba su amsa ba a cikin mu. A nasu kuma na amsa kusan tambaya 20 cikin 40. Shi ne sai ran sai ya ci, sai ya ce ai dan dai da Turanci ake yi ne, da Larabci ne da sai sun kwashi hannun su kashin su. Annan ce da malamin to ai da Larabcin lokaci akwai ƙuruciya. To mutum ne mai fasaha, iko Allah, sai kuma ya zo daga baya ya zama lauya, ya zama ni sai dai in gan shi yana turancin. In na ji shi yana wasu manya-manyan kalmomi ma har mamaki nake yi. To Malam Shahid, muna wajen Malam Abdulwahab lokacin muna tarjama Sahihul Bukhari tun da daɗewa, shekara kaman 20 da wani abu. Sai kwambi bai zo ba, sai malam ya ce masa, ya faɗan nan nasa lokacin Hausan ma ba ta fita sosai. Ya yi faɗa, ya faɗa, ya ce malam na tafi neman abinci ne. Ya ce Allah ma ce ya fal yanzurul insanu ila ta'amihi ba ila Sahihul Bukhari. Muka yi ta rikici da shi, na ce ai wannan annazar ɗin nan ba annazarul hissi ba ne, ana nufin tadabbur ne da ta'ammul. Ya ce to sai ka ga ko abin da zai kora cewa ka fita ka nemi abincinka. Ya ce ni na fassara ta a haka. Ya ce to da yake tun da ka san Masama, ita Masama a can jihar Kebbi take, dole kaga zai fi mu fasaha. Mutumin ƙauye zai fi mutumin birni fasaha dole.
Ka'ida haka abin yake. To sai zanto ya faɗi haka, ya ce ba da za a yi ka je baka ƙoshi ba ka ce za ka zo kana ta faman wani karatu karatu. Ya ce karatu ai sai kana da, sai ka ƙoshi tukun za ka yi karatu.
Ba a da'awa sai da Ba a da'awa sai da dawa.
Eh? Yauwa, kaga iska ce eh, ba a da'awa sai da dawa. In ba dawa sai a shiga dawa. In an shiga ba dawowa, in an dawo ma sai a dawa. In dai babu dawa. To sai ce to wa ayyu jamalin lahu an yuqala adibun wa yu'allimu aw nasikhu. Ka ga yan wani irin kyau ne ga wanda kawai za a ce masa wannan malami ne kuma kawai yana karantarwa ne ko yana ko marubuci. Sun maƙala sai ya ce sayattadihu laka sidqu lahjati, lallai gaskiyar zance na zai bayyana a gare ka, wastinaratu hujjati, da kuma hasken hujjata. Wasirna, sai muka tafi, la na'lu juhudan, ba ma taƙaita ƙoƙari. Aljuhud ƙoƙari kenan, aljahad kuma wahala kenan. Ala ya alu idan ya taƙaita, idza qassara. Qala ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, ay la yuqassirun, ba sa taƙaita muku khabalan ay fasadan, banna kenan. Khabal ta zo a wuri biyu ko la ya'lunakum khabala da kuma abin nan law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan, duka kuma da ma'ana ɗaya, duka ɓanna kenan. La yawwa, la na'alu juhdan, ba ma taƙaita ƙoƙari, wala nastafiqu jahadan, ba kuma wato ba ma farkawa jahadan saboda wahala ko saboda gajiya. Hatta addana sairu ila qaryatin, har lokacin da tafiyar dare ta kawo mu zuwa ga wata alƙarya, wata karkara, azaba anha alkhairu, wacce alkhairi ya guje ta. Azaba bi ma'ana farra, kamar yadda Allah subhanahu wa ko gaba Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la ya'zibu anhu mithqalu dharratin fil ardi wala fis sama. Kwatankwacin ƙwayar gadagi ba ta ɓuya ta nisanci sanin Ubangiji, babu. Ko a fassarar da ce babu, babu tana nisantar sanin Ubangiji subhanahu wataala. To azaba an alkhair, wannan gari alheri gaba ɗaya ya ƙaurace mata. Fa dakhalnaha lilirtiyadi wakilana munfidun min az-zadi, sai muka shige ta lilirtiyadi domin neman arziki, wakilana da ni da Harisu, da ni da Abu Zaid in ji Harisu, munfidun kowa ya karkada burgamansa min az-zadi, in dai dan maganar guziri ne to ba komai, ba wanda yake da komai a cikin mu. Fama in balagna al-mahat wal munakh al-mukhtat, muna isa tasha da kuma a nan ne aka tsara aka keɓanta domin ya zama madurƙusar raƙumi. Almunakh shine inda ake durƙusar da raƙumi, inda ake parking kenan a yaren Nijar, kuma inda ake yin gare shine parking, inda zaka dakata zaka tsaye da dabbarka. Aw laqina ghulaman, ay ila an laqina ghulaman, ko la astashilanna sa'aba aw udrika almuna, ay hatta ila an udrika almuna. Faman qadat al'amalu illa lisabiri, ba wanda yake samun buri fa sai wanda yake da haƙuri. Aw laqina ghulamun, ko laqiyana ghulamun, ai sai ga wani yaro ya gamu da mu, lam yablughu al-hinsa, bai kai shekarun ɗaukar zunubi ba. Alhinsu shine alhaki, ko Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fasharibuna shurbal him, hadha abin nan yake cewa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samimin fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmumin la baridin wala karim. Sai aka faɗi dalili, innahum kanu qabla dhalika mutrafina. A duniya an ba su ni'ima ta rayuwa da hankali da arziki, wa kanu yusirruna, amma su sun kasance suna dagewa alal hinsi, a bisa zunubi al'azim babba. Alhinth zunubi ke.
To in an ce balagal hintha, ya kai shekarun ɗaukar alhaki. To shi wannan yaro lam yablugh al-hintha, bai ma kai shekarun ɗaukar alhaki ba. Wa ala atiqihi dhighth, wato ga wani a jinƙi na ciyawa a wuyansa. An gane ko? Ana cewa jinƙin ciyawa, ana cewa damin ciyawa, ana cewa kulshi, shine tarin ciyawa. An gane? Kamar da ya ce mutum ya yi itace ya ɗoro shi akan kafaɗarsa. To shi kuma sai ga shi jinƙin ciyawa, ya yi ciyawa kenan. Fahayyahu Abu Zaidin tahiyyatal muslimi wa sa'alahu waqafatal mufhimi. To sai Abu Zaid ya gaishe shi gaisuwa irin ta musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba wai a irin rena shi a ce kai yaro zo nan ba. Wa sa'alahu, ya kuma nema daga wajensa, waqfatal mufhimi, ya ɗan tsaya haka su ɗan yi, ya ɗan fahimtar da shi, zai masa tambaya. Da Allah malam, zan iya yin tambaya? Gashi dai yaro ne ɗan ƙarami, ko balaga bai ba. Aiko yaro faƙala, sai ce wa amma tas'alu waffaqaka Allah, me kake so Allah ya datar da kai, me kake so ka tambaya? Qala, sai Abu Zaid ya ce ayuba'u huna ar-rutab bil khutab? Do Allah a garin nan kuwa ana iya yin ciniki na ka ba da huɗuba mai kyau a baka magar dabino? Ar-rutab jam rutbatun, yujma'u ala rutab. Qala ta'ala wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqatu wa tusaqitu, ke qira'atan ko tasaqatu alayki rutaban janiyan. Rutaban maga ta dabino ko rubabe, janiyan ko mu ce maga ake cewa, janiyan wacce take nunanniya a bar tsinka, duk abin da ya kai a tsinka ya nuna. Don haka shi maga a haka yake, za a gan shi ja ne, yalo ne shi, ana samun ja, na za a gan shi kamar ɗanyen dabino ne. A fuska sai ka zaci gauɗe ne, amma ba gauɗe ba ne, janiyan nunanne ne. Ai an san gauɗe ko? Ba malam bisa baka san gauɗe ba? To Sadiq, ka san gauɗe? Kai ma baka san gauɗe ba? Kai ka san gauɗe? Kai ba a Badawa kake ba ne? Ko da yake dafa Badawa ƙauye ce, amma kai haifaffen can ne? Ba ƙaura kuka yi ba? Akwai mutane masu shekaru a haifaffun Badawa, irin shekara 50 haka, kuma a ce a nan aka haife su. To ƙauye gari ne Badawan kenan. To kuma kai babba ɗin ne? Sosai. A to ba ɗan Badawa ba ne kai. Ai asali mutanen Bade su ne suka tare a Badawa. Eh? Eh. To ƙasar Yobe ɗin kenan dai, ko a ce ƙasar Borno. Amma dai state ɗin Yobe ne. Sai dai kasan suna da faɗi tun lokacin daular, tun kafin lokacin daular Yarwa, tun a lokacin Kukawa suke. Tun daular Kukawa, tun asalin kafin a zo kan daular Elkanami, kafin ta ita daular Bornon ta asali, tun lokacin su Mai Dunama da sauransu. Ai su suka taimaki su Mai Dunama, Mai Ali Julmi, Mai Ummi Julmi ɗin nan da sauransu, kafin zuwan shi Sheikh Alkanemi. To su Badawa kusan su ne ma manyan sojoji na wannan yankin. Yanzu kusan su suka haɗiye ƙabilar Ngizim. Ka san Ngizim ko? Gizmawa. Kusan dai su ma duka Gizmawan kamar ina zaton duk Bolawan ne, amma yanzu suna da yawa a Gashuwa. Sarautar su kamar tana Gashuwa ne da Potiskum da sauransu. Yobe tana da cikin garuruwan da suke da ƙabilu da yawa, da Borno da Yobe, amma musamman Yobe kaga sarautar Maifika ai sarautar Bolawa ce. To akwai su Gizmawan wanda su kamar wani far'i ne ko kuma abin nan ne na Badawa, shi yasa ake cewa Badawa.
Akwai kare-kare, su kuma ina jin suke da shi wannan Mai Potiskum, sunan sarautar tasa. Akwai
Sarkin Gashuwa ne Mai Bade.
Mai Bade, yauwa, sarkin Gashuwa shine Mai Bade. Sannan kuma akwai Mai Tikau, shi kuma na kare-kare ne, ina zaton Mai Tikau ɗin sarautar Karkarawa ce. Bayan nan kuma akwai Fulani tsantsa, su ne kawai Mai Jajere. Kaga da Jajere da Damagum da Mashiyo da Nganjalma. Akwai mai Nganjalma ma, shi ma kuma Bafulatani ne. Fulani suna da huduri qawi jiddan a Yobe sosai. Sannan kuma akwai, to kawai dai waɗanda ba su, ban sani ba, kamar ba su da sarauta, su ne Kanuri a Yobe ba, amma akwai Kano a majoratin Damaturu ba. Eh, to haka ne, amma ita kuma Gaidam ai kaga ta bauɗe, ta yi gabas sosai. Ita Gaidan a da, daga nan Gaidan har zuwa Maini, Maini Sorowa, zuwa Difa, zuwa Kilakam, har zuwa Gegime, kusan har zuwa ka zagayo ma har da Magaram, ai duk daular Bare-bari ce a lokacin. To mu dawo karatu. Ko da ke wannan ma shi maka. Eh?
Ba a faɗi wancan kalmar ba, ta
Gauɗe. A'a, to a cikin ku san gauɗe? Aran ma ka san gauɗe?
Gauɗe shi ne kamar ɗan itacuwa wanda bai nuna ba.
Shikenan, shine wanda da ka gatsa sai ka ji ɗanye ne. Kamar mangwaro, akwai gauɗe a mangwaro, akwai gauɗe a goba. An san goba ko ya sunan goba da Hausa ne?
Gwaiba.
A'a, ai zuwa ta yi mana, ina jin to Bahaushe asali ba shi da mangwaro, ba shi da goba, kamar kawo masa su akai. Tunda ban san sunansu da Hausa ba. Eh?
Bishiyan mangwaro da yawa.
Ban ji ba.
Bishiyan mangwaro da yawa.
Anya ba zuwa ta ƙasar Hausa ba ko?
Ƙila irin ne zo.
Eh?
Ƙila irin ne zo.
Kaga misali dabino ai yana da shi, Bahaushe yana da dabino. Dankali, Bahaushe yana da dankalinsa na asali. Amma shi wanda yake da shi dankalin Hausa. Wanda zuwan Turawa ne sai suka taho da irin wannan. Wanda Bahaushe ya sa masa kawai dankalin Turawa tunda a wajen su ya gani. Gashi nan kuma suna ce masa ai kuma su da yake can ba su san irin namu sweet ɗin nan ba. Don haka sweet potato ba. Shi yasa yanzu ko a Saudiya ko a Laraba kaga batata ɗin shine wancan dankalin na Turawa. Ya fi kusa da su fiye da wannan namu. Mu kuma nan eh?
Ba sa buƙatar namu ai. Ba lalle musu da karɓe su ba.
Kai, ai ya fi daɗi kuma, ai shine asalin dankali ba. Sosai ma kuwa.
Mu mun ɗan gan shi a arha ne ƙila shi sa.
Yawwa, shi yasa kasaratul imsas.
Ba ma ganin.
Dankali shakushe. To gauɗe shine wanda yake ɗanye. To amma aka ci sai ce atuba'u al-khutab bil rutab ko ar-rutab bil khutab. Qala, yaron ya ce la, kun gane nufin sa ko? Ma'ana zan iya zuwa yanzu kawai in je in zuba mutane zance na huɗu ba mai kyau su bani dabino. Yaron ya ce la, la wallahi wala al-balhu bil milh. Yace to wallahi ko da rubabe na dabino wai bil mulah, ka kawo zance mai daɗi, tatsuniyoyi da maganganu masu daɗi, ba za a baka albalh, rubaban dabino, ɗanyen dabino shine gauɗe kenan. Ƙala ya ce kalla, kai wallahi ba, wallahi ba ma wannan ba, wala thamaru bis samar, wai ka ce za ka yi wa mutum hirar dare wai a baka ɗan itace, wallahi ba a yi. Ƙala ya ce hayhata, ya ce fau fau, wallahi la walal asa'id bil qasa'id, kai wallahi ba a ba da fate fate ma fa da wai waƙoƙi. Ka zo al asa'id shine fate fate kin jam'u asida. Eh, ba za a baka ba dan tarfa maka fate fate ba wai ka zo ka ba da al qasa'id, ka ba da waƙa. Qala sai tambaya ɗaya ya masa, amma amsa nawa ya bashi? Uku. Ya ce atuba'ul khutabu ar-rutabu huna bil khutab, ya ce la walal balhu bil mulah.
Kalla wallah wala thamaru bis samar, hayhat wallah wala al asaid bil qasaid. Da an gane kalmomin? Qala, sai ta yi uskut afaka Allah, kai Allah ya baka lafiya, Allah ya warkar da kai, rufe bakinka, yi kawaici. Qala, ya ce kai ba zan yi kawaici ba. Wala thara'id bil fara'id, na rantse da Allah ko ma rattuwo ba za a baka ba bil fara'id dan ka kawo baitukan waƙa, jam'u farida, irin waƙoƙin da ba a ko ina ake jin su ba. Qala, sai ce ai aina yuzhabu bika arshadaka Allah, ya ce kai yaro, wai ina aka tafi da kai ne Allah ya shirye ka. Qala, ya ce wala daqiqu bil ma'na daqiq, ya ce kai wallahi ko garin kunu ba za a baka ba bil ma'na daqiq, wai dan ka zaro wata ma'ana mai zurfi. Qala, ya ce addi an hadha aslahaka Allah, ya isa haka, dan ƙetare ga biran wannan zancen, inji Abu Zaid ya gaya wa yaron, Allah ya gyara halinka. Wastahala Abu Zaid taraju'a as-su'al wal jawab. A bare da aka Abu Zaid ya ji daɗin ko wato irin kwankoma wannan tambaya da amsar. Wattakayulu min hadha jirab, kuma ya ji daɗin au min hadha jirab, da wannan burgami, wannan buhu, ma'ana awo yayi kaji yaro. Wala mahal gulamu anna ash-shawta batinun wa shaykha shuwaytinun. Wala mahal gulam, yaron sai ya hango anna shaykha, cewa wannan dattijo, an gane ko kuma anna shauta, cewa wannan nisan lamari batinun, yana da zurfi. Wa shaykha, kuma ya gano cewa wannan dattijo shuwaytinun, wani ɗan ƙaramin shaidani ne. Faqala lahu, sai ce to na ga alama zan yi maganin dattijan nan. Sai ya ce ai hasbuk, kai baba ya ishe ka, hasbuka ya shaykhu, kai baba ya ishe ka, qad arabtu fannaka wastabantu annaka, ya ce lalle na gano fanninka, na gano wayanka, wastabantu, kuma ya bayyana a gare ni, annaka, cewa kai din kai kai ne, yadda na riya a zuciyata, annaka annaka, ma'ana kai din kai kai ne, wastabantu annaka. Wato wannan ikhtisari ne na yaren Larabci ne kaɗai yake da shi. Wai wastabantu annaka, ƙarashen zancen duka mai hankali zai iya gane. Na taɓa jin wata awaka lokacin ina kallon Amiru Shu'ara sosai, ko illa ta kawo ne ba tare da ta kawo mustasna minhu ba da mustasna. Ina jin Salah Fadl da ya rasu ya ce to a wannan ko mace ce ta, na taɓa jin wata mace ta yi haka, kuma na ji wani Hassan Amir ɗan Misra shi ma ya yi haka, ya ce wannan atruku kama Abdulkarim Murtat, wannan za ku tattauna da shi akan wannan ikhtisarin naka tawil jiddan. Larabci yana da wannan, kamar Suyuti a cikin Alfiya ai da yake magana akan hadisi mawdu'i, suwaye suke walwadi'una, waye waye yake ka ne yake cewa sharruhum sufiyatun qad wada'u mutasibina al-ajra bima yadda'u fa qubilat minhum rukunan lahum hatta abana hal ula humu humu. Kaga ai su humu humu din, kaga kowa ya gane akwai dukka a wajen Larabcin. To wastabantu annaka, kuma na gano dai kai ɗin nan kai ne. Fa khudhil jawaba subratan waqtafi bihi khibratan. Wai ba ma a gama amsa ba tukunna. Yace to ka karɓi amsar nan subratan gaba ɗaya, ai majmu'atan, an gane ko fu'ulatun ne bi ma'ana maf'ula min as-sabr. As-sabru shine al-habasu, ta yanda za a tattare gaba ɗaya abu a waje guda. Subratan waktafi biha khibratan, kuma ka wadatu da ita a matsayin wato wani ilimi da zan baka. Amma bi hadha makan, na fahimci dai so kake ka ci banza. To a dai wannan gari fala yushtara shi'ru bi sha'ira wala an-nathru bi nuthara wala al-qasasu bi qusasa wala ar-risalatu bi qusasa wala ar-risalatu bi ghusala wala hikamu luqman bi luqma wala akhbaru al-malahim bi lahma. Yace a dai wannan gari fala yashtara shi'ru, ba a sayar da waƙa bi sha'ira, a karɓi sha'ir.
Ƙwayar hatsi na sha'ir. Walan nathru, ba a bayar da zance, binuthara, da busassun 'ya'yan itaciya. Annuthara shine busassun 'ya'yan itaciya. Walal qasasu, ba a siyar da labarai, bi qusasatin, wato da askakken gashi. In ka je wajen wanzamai zaka ga sun aje wani kwando, in aka yi aski aka tattara aka tattara gashin sai a saka a cikin kwandon. To shi kansa wannan gashin ba za a baka shi ba wai dan ka ba da labari, gashi dai ba komai ba ne. Wala risalatu, ba za a baka takarda, bi ghusala, wato kaga daudar wanki, kumfan wanki. Ai ka san da can lokacin jahiliyan mu, ai in an yi wanki ba a zubar da ruwan kumfa, ko wannan ruwan daudar tara shi ake, sai a nemo tsummokarai. An san tsummokarai ko? Da ai akwai ana yin tsumma, yanzu ne aka daina. Shi tsumman nan sai a yi sati ba a wanke shi ba, amma duk wani datti sai a je a tsoma tsumman, kuma haka ake ɗaukarsa da hannu. Kuma Allah yana ba da kariya a wancan lokacin, mutane suna samun kariya. Ba yanzu da Allah ya wadata mutane da ilimin lafiya da sauransu, in aka yi wannan rayuwa sai a mutu. Yanzu an ma daina tsumma yanzu a gida. Yanzu za ka ga dalilan yin tsumman ma babu su. Yanzu gida duk tiles ne, sai dai a sa a yi mopping, ana yi kuma ana wanke mofa ɗin. Mu wallahi har muka taso muka rayu ba mu san mofa ba, ni sai daga baya na ganta. Da yawa akwai abubuwan da mu ba mu san da su ba. To shi tsumman sai a ce a wannan ruwan dauɗa a ɗauko tsummokarai a saka su a ciki. Wani ma a haka zai kwaso kayansa saboda ba shi da halin sabulu. Wannan ruwan dauɗa a ciki zai sa kayansa ya bar su su yini. In sai yini dauɗar ta sauka sai ya wanke shi kenan. Shi ma kuma ya ce kakka zubar da ruwan dauɗar, sai a ɗauka kuma sai a je a wanke ban ɗaki da shi. To wannan gusala ɗin, ruwan dauɗa, ba za ka zo ka ba da wai ka yi risala. Ka kun san da ka zo ka tsara risala a baka kuɗi. To ya ce nan garin ba a haka. Wala hikamu Luqman, ko da ka zo da hikimomi na Luqmanul Hakim, bi luqma, a baka lomar tuwo, ba a yi. Wala akhbarul malahim, ba za ka zo da labarai na yaƙe-yaƙen mutan da ba, bi lahma, a baka tsokan nama, ba a yi. Wa amma jilu hadha zaman, amma tsare kun wannan zamani, fa ma minhum man yamih idza sigha lahu almadih. Mu baka samun man yamihu mimma hayamihu idan ya ba da kyauta. Ba wanda yake yin kyauta a wannan gari idza sigha lahu almadih, wai dan an masa bege, an yi masa waƙa. Dan ka zo kai majalisi ba wanda zai baka ko sisi. Wala man yujizu, ba wanda yake ba da tukwici min alja'iza idza unshida lahu alarajizu, dan an zo an masa waƙoƙi masu gajeren zango, rajas kenan. Dan an masa waƙe wai ya ce zai ba da kyauta, ba a yi. Wala man yughithu idza atrabahu alhadithu, ba wanda yake saukar da mamako na kyautar, na ruwan kyauta, idza atrabahu alhadithu, wai dan zance ya sa shi munna. Wala man yamiru walau annahu amirun, mu ba wani wanda yake ba da abinci ko da sarki ne. Mu a garin nan, garin marwata kazo. Wa indahum, mu a wannan gari, a wajen mutanen garin nan, anna masalal adibi karrab'il jadibi, mu fa kwatankwacin mai adabi kamar gida ne wanda fari ya sauka a tattare da shi. Aljadab ba shine fari ba? To ar-rab'ul jadib, gidan da yake akwai fari. In lam tajid ar-rab'a dimatun lam takul lahu qima. In dai mamakon ruwa bai sauka a gida ba, gida bai samu mamakon ruwa ba, to fa wannan gidan ba zai zama yana da wata daraja ba. Wala danatu bahima, ko dabba irin su tumaki ba su kusanci wannan gida ba. Wa kadhal adabu, to haka adabi yake, in lam ya'duthu nashabun, in dai zababbiyar dukiya bata karfafe shi ba, fadarsuhu nasabun, to wallahi kwaminsa da karanta adabi wahala ce, wahalar banza ce. Wannan fa a fakaice karatu ike bamu. A da in ka zo Kano, yadda muke jin labari, kawai ka zo da babbar rigarka da carbinka da rawaninka ka ce kai sharifi ne, to wallahi in ba a yi wasa ba har gaban sarki sai an kai ka.
A sauke ka a unguwa, a ɗauki nauyin abincinka da wahalhalinka, ba za ka yi cas ba bare as. Kawai dai ka saka babbar riga, ka bi ta 'yan mahauta na jaddaji kan rasul, mai tantakwashi ya kawo, mai ƙashi ya kawo, ba sai ka yi bara ba, mai ƙashi ya kawo, saboda yadda ake girmama darajar manzon Allah sassa a lokacin. Kuma maƙaryatan ba su yawa ba, masu yin ƙaryar sharifta ba su yawa ba. To yau da gobe, yau da gobe ana yawa, dan buyin yawa baya jin mai. Kuma mutane suna ɗan ƙara samun wayewa, ilimi yana ƙaruwa. To sai ya zamanto wannan alheran da ake bi ana kaiwa, yanzu masu karɓar suna da yawa. In an yi wani sabon sharifi da ya zo, musamman irin sadaka yallan nan, in suka zazzo daga Mauritania ko daga Morocco ko daga can yankin Nijar, in dai mutum ya gane Kano, to in ya ce shi sharifi ne, shi kenan ya samu sana'a.
Sai zama fari kenan.
Eh?
Sai zama fari.
A'a, ba dole sai ya zama fari ba, ko yaya yake. To sai ya zanto watakila in wani sabo ya zo, kaga watakila in sai a ɗan sa ran ƙila za a fi samun alheri ko karama a wajensa. In aka bar tsohon, to tsohon zai iya tafiya ya nemo da kansa. Sai ya zo ya ce to mu ne aika a ce da mai gidan sharu ne ya zo. To kaga dole dai mai gida ya ɗan samu abin da zai bayar. A hankali a hankali, to sai ya zanto ƙila ma ana ba a bayarwa. To sai ya zama sai an ɗan to a ba mu dan kakanmu, mu ne suwa ne. Haka malamai ma da malami ya zo sarakuna suke riƙe shi. A yayi zai tafi ma a hana shi tafiya, a bashi gida, a bashi mata, a bashi gona, ga almajirai su zo su taya shi noma. To ina za shi? A da kenan. Yanzu in ka kuskura ka ce za ka zo ka zauna, an ce ya sunanka, a ce sunana Sharu, ya ce a'a, ba sana'arka aka ce ba, sunanka aka ce. Wata kissa da ake bawa ko ta inganta, ce me sunanka? Yanzu ba maganar wai kai malam wane ba ne, a'a, me kake yi? Na tuna da muna yara, in aka kawo buhunan abinci a gida, har Allah Allah muke a ce a ebi kwano kaza a kai gidan malam wane. Mu kanmu da za a aike mu kai ɗin cikin farin ciki muke, kuma wataƙila gidan malam wanan da za a kai zaka je ka tarar da shi ma yana da nasa buhunhunan, amma saboda neman albarka da neman kusanci zuwa ga Allah ana kyautatawa wanda duk aka san ya cancanci a kyauta masa. Yau ko kai sharifin gaske ne na gaske wanda aka yi tracing ɗin nasabarsa, wallahi tallahi in a irin garuruwan nan ne, kana ji kana kallo sai ka kawai ka tashi ka nema. Kuma dama haka ya kamata, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bai tarbiyantar da zurriyarsa akan zaman banza da cin a'a. Sai na Aliyu har aiki yake je ɗebo ruwa hannunsa ya kanta, bai Yahudiya ma ya ce yake ɗebo ruwan akan ta bashi dabino, duk guga ɗaya dabino ɗaya, ta bashi dabino 10, ya garzayo da gudu ya kawo manzo Allah suna ce ya bar manzo Allah suna ya san yana jin yunwa. Manzo Allah ya ci kuma ya godiya kuma ya sanya masa albarka. Ba wai kwanciya suke su ce sai a ba su ba, nema suke, su ba ma sa cin sadaka, sharifai ba sa cin sadaka. Inna la tahillu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala li ali Muhammad. Ba a ganin ka a ce kullun kai ne bin gwamna kaza, bin dan siyasa kaza, neman a taimake ka. A'a, su sai dai su taimaka ma.
Ko ya samo asali ne daga bayan abin nan da aka ce wa da wannan maganin?
Bayan me?
Ayar nan cikin Anfal da ake cewa.
Illa al-mawaddata fil qurba.
A ba shi ba aka ba. Wa anna lillahi khumsuhu wa lirrasuli wa lidhil qurba.
Eh?
Wa anna lillahi khumsuhu wa lirrasuli wa
Eh, to wannan khumus kuma ai wata mas'ala ce ta daban. Khumus ai gwamnati ce take bayarwa, kuma amma sai a ganima, ba wai a kasuwarka ba. Amma a kasuwarka inda zaka ga sharifi kamar kyauta, ai alama ce ta ƙaunarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi zai iya zaka iya bashi kyauta, amma dai sadaka sharifi ba zai karɓi sadaka. Amma ka bashi ya fahimci sadaka ce, wajibinsa ne ya mayar maka. In kuma ya ci, to ya ci haram. Tunda manzo Allah ya ce Innama tukhraju min awsakhin nas. Ai datti ne, shi kuma sharifi tsarkakakke ne, nasaba tsarkakakkiya ce, da haka ba zai ci abu na abin nan ba, ba zai ci abin da yake datti ba. To ya ce dai wannan haka yake, haka ake. Fadarsuhu nasabun, nasabun wahala kenan. Zalika bi annahum la yusibuhum nasabun wala la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah. Wa khaznuhu, sannan haka ne ko? Yawwa. Wa khaznuhu da kuma ko kuma wa hizbuhu a wata nuskar yafi kuma zama ma haka. Ko naku hizb ne ko? Wa khaznuhu ne. To a wata nuskar hizbuhu, wato ma'abota shi wannan adabi din hasabun makamashi ne. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna law kana haula'i alihatan ma waraduha. Yawwa. Summan sadara ya'du, summan sadara, sannan wato shi wannan yaro in sadara sai ya gangar, wato irin ya ganganda, ya'du yana gaggawa, wawalla ya juya baya, ya hadu yana rera waƙa. A gane ko? Irin yana kora raƙumansa. Faƙala li Abu Zaid, da yaron ne ya tafi ya ban mu, sai Abu Zaid ya ce min, a alimta anna al-adaba qad bara wa wallat ansaruhu al-adbara? Yanzu ka sani cewa lallai adabi qad bara yayi tasgaro. Tasgaro shine yayi kwantai. An gane, an san kwantai ko? Wa anna wa wallat ansaruhu, masu taimakon adabi yanzu gaba ɗaya sun mutu, wallatil adbara sun juya baya. Fa bu'tu lahu bi husnil basirati, wato sai na tabbatar masa da kyakkyawar basira. Wa sallamtu li hukmi darurati, ni ma na miƙa wuya da hukunci na larura. Fa qala, sai ce, da'ana al'ana min al-misa' wa khudh fi hadith al-qisa'. Sai ce, kai ƙyale mu daga al-misa', wannan jayayya, wa khudh, yanzu kutsa, fi hadisil qisa, game da labari na akushi, yanzu fa yunwa muke ji. Wa alam anna lasja' la tushbi'u man ja', ka sani cewa al asja'a, wato kera zance mai karewa da harfai iri ɗaya, baya kosar da wanda ya ji yunwa. Ko shine ake cewa da rubutu gara kunun kanwa. Fama tadbiru fi ma yumsiku ramaq wa yudfi'u al-huraq. To yanzu me dabara? Ka Bahaushe fa at-tadbir dabara ita kanta da Larabci aka samu ta. Fi ma yumsiku ramaq, abin da zai dan riƙe mana wannan dan ran namu. Wa yudfi'u al-huraq, ya kuma kashe gobarar yunwa. Fa qultu, sai nace, al'amru ilaik waz-zimamu bi yadayk. To lamarin da yana gare ka kuma na danka maka kama zuru, shine ragama. Faƙala, sai ta ya ara an tarhana saifaka litushbi'a jawfaka wa dhaifaka. Ina ganin ka ba da jinginar wannan takobi naka dan ka kosar da cikinka da baƙonka. Wala ka jinginar da takobinka in yaso ka samu mana abinci. Fanawalanihi wa menene yake cewa, fanawilnihi wa aqim li an qaliba ilayka bima yaltaqim bima taltaqim. Yace to ka miƙo min takobin, wa aqim, kai kuma ka tsaya a nan. Li an qaliba ilayka, in je in kai jingina sa in dawo gare ka, bima taltaqim, in siyo abin da kai ma zaka dan lomata, zaka sanya a baka. Fa ahsantu bihi dhanna, sai na kyautata zato. Wa qallattuhu sayfa war rahana, na miƙa mata takobin, nace kuma ya je ya ba da jinginar. Fama labitha an rakiban naqa wa rafada as-sidqa was-sadaqa. Aiko bai yi wata wata ba ya hau taguwa ya kakkaɓe wannan abota, wannan gaskiya da wannan abotar. Fama kastu maliyan, sai na zauna tsawon lokaci a Ina ta sauraron, ina ta dakonsa. Summa nahattu, sannan sai na zabura, ata'aqqabuhu, ina bibiyar bayansa. Fa kuntu kaman dayya'a labana fi saifi, aiko sai na zama kamar wanda ya ɓarar da nonansa a daidai lokacin zafi, lokacin rani. Kaga lokacin rani ba a sa ba nono sosai, wanda nono wahala yake. To kuma sai na zo na ɓarar da nawa nono a daidai lokacin, ma'ana ashe ya gudu da takobin. Walam alqahu wala saif, ban ƙara ganin sa, ban ƙara jin labarin takobin ba. Wannan shine ƙarshen maƙama ta 42 albakariya. 43 ko 43 ma kai kenan. To in Allah yadda za mu shiga maƙama ta 44 a karatu na gaba, ashatwiya, ta ma tana da kyau sosai.